Assalamu alaikum. Yau insha Allahu za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da WhatsApp ɗinku ku yi fingerprint, yadda za ku rufe shi. A jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allahu muna so za mu gabatar muku da wani darasi akan WhatsApp security. So wannan darasi da za mu gabatar, idan Allah ya nufa, za mu nuna muku yadda za ka iya kulle WhatsApp ɗinka da ma'ana zanen yatsanka, yadda ko da wani ne ya amsa wayanka ya je ya hau kan WhatsApp ɗinka ba zai buɗe ba. Sannan kuma za mu nuna muku gurin da za ka iya shiga ka ɓoye adadin kwanakan da ka yi baka hau WhatsApp ba. Sannan kuma za mu nuna muku gurin da za ka je ka ɓoye hotonka na kan DP ɗinka. Sannan kuma za mu nuna muku gurin da za ka je ka ɓoye a status ɗinka. So insha Allahu duka za mu nuna muku wannan. Fatanmu dai a nan, abin da muke buƙata ga wanda ya zo baƙon wannan tasha tamu, ya daure ya dangwala mana subscribe, sannan kuma ya danna alamar ƙararrawa, yadda da mun ɗora wani bidiyon za a sanar da ku. So da Allah kada ku manta da like da kuma share a sauran kafafen sada zumunci. So bari mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. So da farko dai muna buƙatar WhatsApp. Idan baka da shi kuma kana so ka yi wannan aiki, so za ka je Play Store. Idan ka je Play Store kamar haka, za ku ga gashi na nuna muku. Idan na nuna muku haka, sai ku je ku yo download ɗin WhatsApp, ya zamanto already kuna da shi a kan wayanku. So idan kuka duba ni nan, bari in buɗe data nawa, zan je Play Store haka. Idan na je Play Store, zan yi searching. Afwan, yana ɗan abunan ne. So zan yi searching. Sai in rubuta WhatsApp, kun gani WhatsApp. So kawai sai in yi searching. So idan na yi searching, already ni kun ga ina da shi. So kawai sai ka yi updating. Idan ka yi updating, already ni nawa ya riga ya zo dama. So sai in ka koma baya. Idan ka koma baya, sai ka zo, kun gan shi nan, ni ga nawa already dama ina da shi. Na nuna muku ne domin ku gan shi. Kun gan shi ba? To sai mu zo mu shiga kan shi haka. Idan muka shiga, sai ka zo za ka ga wani dot, ɗigo uku, kun gan shi nan a saman nan. To shi za mu shiga. Idan ka shiga, sai ka zo nan setting, ƙarshen rubutu na ƙasa za ka ga an sa setting. So sai ka shiga haka. Idan ka shiga, sai ka zo nan, za ku ga wani guri gashi nan an rubuta account privacy security change number. So shi za mu danna. Idan muka shiga, so wuri na farko za ku ga an rubuta privacy. So shi za mu shiga. So a nan za ku duba, ga su nan rubutu ne. Za ku gani last seen, profile photo, about, status, sannan kuma read, Read receipt, sai kuma nan groups, sai nan live location. So guri na farko da za mu shiga a ƙarshe kuma za ku ga nan an sa block contact. Sannan kuma nan ƙarshe shine wanda muke so mu nuna muku a yanzu tukuna. So in muka zo za mu nuna muku nan gurin, kun gan shi haka, kun gan shi, shine fingerprint lock. So abu dai mai muhimmanci ya kasance a ce wayanka mai fingerprint ne. So idan ya kasance haka, sai ka zo ka shiga wannan, kun gan shi, mun shiga yanzu. So sai ka yi wannan unlock ɗin nan with fingerprint, sai ka kunna shi haka, sai ka kunna shi, kun gan shi haka, sai ka dangwala ɗan yatsanka. To kun ga ya buɗe mun yanzu. So abu wanda yake fi muhimmanci a nan gurin, sun ce immediately, nan kuma sun sa after one minute, nan kuma sun sa after 30 minutes. So sai ka bar shi a wannan immediately ɗin nan, saboda wannan shine na kowane lokaci. Duk lokacin da za ka shiga, so sai dai ka sa a fingerprint ɗinka, ko da kana ciki, in dai wayanka ta shiga lock, so sai ka sa ɗan yatsanka tukuna sannan WhatsApp zai buɗe maka. So idan muka koma baya haka, za ku ga nan shine nake faɗa muku nan, in kana buƙata ba ka son ko da ka hau WhatsApp yau ko gobe ko jiya, in kana so za ka hau, ko kuma in ka hau ba ka son ka ga adadin kwanakan watan da za a ƙirga ma, ko ranar da ka hau ko lokacin da ka hau, shine ba ka son kowa ya gani, sai kawai ka danna nan everyone in kana so a gani. Nan kuma za ka ga iya my contact ne nan, sai kuma nan nobody. So ya danganta ga wanda kake ra'ayi. Sannan kuma sai nan za ku ga profile photo, shi ma nan in kana so ka nuna. So in baka so kowa ya gani, nan ma za ka sa nobody. So sai nan status. So status shi ma nan haka, in ka ga dama za ka sa a my contact, ko kuma my contact except, ko kuma only share with some. So sai mu koma baya, ya danganta ga ra'ayinka nan ma. So sai nan group kuma, wa kake so ya ganka. Idan kana so a ganka, nan ma za ka abu nan. In kuma baka so a ganka, to shikenan, sai ka bar shi a nobody. Sai kuma nan gurin location ne, in kana so a ka nuna nan ma. Sai kuma nan blocked contact, adadin waɗannan mutanen da ka rufe, ka yi blocking ɗinsu a WhatsApp. In kana buƙata, nan za ka duba ka ga dawa dawa da waye ka taɓa yin blocking ɗinsa. So in kana buƙata, za ka iya shiga domin ka buɗe shi ko kuma ka dawo da shi a sabo. So a taƙaice dai a nan darasinmu ya zo ƙarshe. Da Allah kada ku manta da subscribing da kuma like, sannan ku danna alamar ƙararrawar nan, saboda da zarar mun saki wani sabon bidiyon za a sanar da ku. Sannan kuma da Allah ku daure ku yi mana share zuwa sauran.